Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sun mu karkance da kwancin sabon shirin. Sakon Amal Umar ga ɗimbin mutanen da suka nuna rashin jin daɗin abin da 'yan sanda suka mata. Kamar yadda kuka sani, a wani labarin gurfanar da 'yan sanda suka yi wa jarumar Kano Amal Umar ya kiraɗe kafar sadarwa, inda da yawa daga abokan sana'arta suke nuna alhalin abin da aka yi mata, ta da nema mata haƙƙinta a matsayinta na 'yar uwarsu. Sai dai cikin ikon Allah, jarumar ta fito ta yi godiya ga masoyanta har da abokan sana'arta bisa jajircewa tare da addu'o'in da aka yi mata. Inda ta bayyana yanzu insha Allah komai zai wuce kamar yadda za ku ga bidiyon.
Assalamu alaikum jama'a, ya ibada, to Allah ya karɓi ibadanmu. Na gode sosai, na ga soyayyar da ake ta nuna mun, kuma na ga ranar zama da kowa lafiya. Na gode sosai, Allah ya saka. Kuma na yi bidiyon nan saboda waɗanda suke tunanin ko wani abu ya same ni ko bana cikin ƙoshin lafiya. A'a, ina cikin ƙoshin lafiya, lafiya ta ƙalau, kuma insha Allah wannan abun zai wuce, zai zama labari. Kamar dai da kuka sani dama, dole shi mutum mumini sai Allah ya jarabce shi. Da wannan na ɗauke shi a matsayin jarabawa ne, wanda kuma insha Allah zai zo ya wuce kamar ba a taɓa yi ba. Shi ma mun fito yawo.
Yawwa, in Allah ya da komai zai wuce insha Allah, in Allah ya yarda. Thank you, thank you, thank you, thank you. Kauna da kuka nuna wa Amal ta ji daɗi sosai. Har kuka ta dinga yi. Eh, ashe ana so na a ce ai ana son ta.
To, na gode, a sha ruwa lafiya.
Da fatan Allah ya daidaita tsakanin ta 'yan sanda. Shi kuma saurayin da ya sa ta a cikin wannan matsalar, Allah ya shirye shi in mai shirya ne.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.